Yardaddu ne. Kuma Abu Hamidul Gazalin nan yana cikin mutanen da akwai wani malami waliyi ne wanda ya ga littafin Abu Hamidul Gazali ya sussuka, yana cewa wai wannan ne ake cewa Annabi na alfahari da shi? Ya soka saboda irin hasada da kishi irin na malamai. Cikin dare mutumin nan ya ga Annabi yana bacci ya a bayansa, sai ce, "Ku kama shi gai." Zai gudu, Annabi ya ce, "Ku kamo shi, a cire rigar shi." Aka cire rigar shi, sai Annabi ya ce, "Kai ne an gaya maka ina alfahari da Abu Hamidul Gazali har kana suka, kana ce baka yadda ba?" Annabi ya ce, "Ku ta mai bulala." Da ya tashi bayan shi bulala rudu rudu. Daga yau an ce maka ina alfahari da abu ka sake musu, sai kaga abin da zan maka. To ka bar Allah, ka bar na Allah a gurin Allah. Wallahi ko ɗanka ne aka ce na Allah ne, ka bi kawai. Ko ɗanka ne Allah ya mai da shi na Allah, to ka bi shi kawai ka huta. Amma an ka ce za ka yi jayayya, wallahi a gabanka sai a zo a ta neman albarkan shiga ka kuma a manta da kai. Akwai rashin rabon da ya kai wannan wanda Allah ya kawai ka sallama, kila ma in ka sallama mashi a cikin nashi sai ka samu naka. Amma in ka ce baka yadda ba, to matsala sai ta faruwa. Alhamdulillahi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine fiyayye a halittar Allah gaba ɗaya, shine wanda Allah ya turo mana. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya turo mana, shine Allah ya bamu shi ya zama mana koyi zuwa ga Allah. Allah yana cewa walakum iswatun hasanatun fi rasulillahi. Shi manzon Allah kallonsa ibada, sauraronsa ibada, kunninsa ibada, bakinsa ibada, hannunsa ibada, ƙafansa ibada, jikinsa ibada. Kai da Allah, me ƙarshen aibi na mutum? Ba dai suna da matan shi ba? Kai in ka tona asirinka da kake tsakaninka da matanka, sai a kira ka wawa. Amma in ka tona asirin yadda Annabi ke sunna da matan shi, sai Allah ya baka lada. Domin in baka yi irin na Annabi ba, to zaka ga zaka haifi ƴaƴa ne ga sunan da su da kadangaru ba bambanci. Sai ka yi irin na manzon Allah. Idan ka yi irin na manzon Allah, to shikenan ka kuɓuta a gurin Allah. Shi yasa ka ga ba a ɓoye ba, hatta yanda Annabi ke runguman matan shi, yanda Annabi ke kiss da matan shi, yanda Annabi ke sunna da matan shi, Allah ya ce a rubuta na Annabi ibada ne. Amma kai in ka zo ka tona asirin naka, kana ce ai jiya da daddare na yi kaza da matana, na yi kaza da Allah, an samu masu hankali a wurin kowa ba sai ga yana haka da kai ba. In ba a yi da gaske ba sai ka ji an ce wani, amma dai wani akwai abin da ya sha ko in kila ya sha kunun kanwa. Amma na manzon Allah a rubuce aka rubuta shi, ba a ɓoye ba, don ka san Annabi daban yake da kai. A yanzu ka duba wata aya da Allah ya ce, ba Allah yana gaya mana wata aya a cikin Alkur'ani ba, innal ladzina amanu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Sai ya ce mai khalidina fiha la yabghuna an, me ya ce an haji wada. Sai ya ce mene? Ka gaya masu kul inna ma, me ya ce? Ana basharun. Sai ya ce me? Amma mene? Yuha annama ilahukum. To anan a ka'idar Larabci ba haka ya kamata Allah ya faɗa ba, ba haka ya kamata Allah ya faɗa ba. Allah ya ce, Annabi sai ya ce mana kul inna ma ana basharun, gaya Allah ya ce gaya masu ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne irin ku, amma me yuha ilayya, ana mini wahayi. Me ake gaya mini? Annama ilahukum ilahun. Ai bai kamata ya ce haka ba, da sai ya ce annama ilahuna, domin hadda shi a ciki. Sai Allah ya ce banda kai, ka gaya masu inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum, ka gaya masu cewa ubangijinku ilahun wahidun, amma kai banda kai. Domin Annabi ya shiga a cikin wannan, shi ma ya zama mahajubi kenan.